Tinubu ya bayyana waɗanda yake ganin zai iya ɗauka a matsayin mataimakinsa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Kwanaki kaɗan kenan bayan kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, Ahmad Bola Tinubu ya bayyana sunayen waɗanda yake gani zai iya ɗauka a matsayin wanda zai mai mataimaki a takararsa ta shekara ta 2023. Bayan fitar sunayen ne aka ji masana siyasa suna cewa dole ne jam'iyyar ta yi la'akari da abubuwa masu yawa wajen fidda wanda zai yi masa mataimakin. Dole ne jam'iyyar APC ɗin ta tantance mutum nagari wanda ya wahaltawa jam'iyyar, domin haka ne zai kai ga jam'iyyar ga cin nasara ko akasin haka. Masanan sun fara fashin baƙi ne kamar haka: Gwamnan Maiduguri Babagana Zulum, sunansa na ci gaba da fitowa daga bakunan masu nazarin siyasa da magoya baya. Amma a wani rahoto da Hausa Legit ta rawaito cewar bayan kammala zaɓen na jam'iyyar APC ɗin, aka ji Babagana Zulum ɗin yana cewa ba shi da sha'awar tsayawa takara ko tsayawa mataimaki, ya fi so ya tsaya a jiharsa ta Borno domin ya ci gaba da taimakawa talakawansa. Na biyu shine gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, sai dai kuma an ji masana suna cewa bai yiwuwa shugaban ƙasa yana musulmi, mataimakinsa shi ma musulmi. Na ukunsu shine Lalong, gwamnan jihar Plateau, za a iya la'akari kasancewarsa na Kirista kuma daga yankin Arewa ya fito. Na huɗu shine Yakubu Dogara, wanda shi ma aka fitar da shi a cikin sanarwar, amma masanan sun yi fashin baƙi ga Yakubu Dogara kasancewarsa na Kirista shi ma ɗan Arewa. Cikon na biyar ɗin shine Boss Mustapha, za a iya la'akari da shi ma Boss ɗin matsayinsa na sakataren gwamnatin tarayya kuma Kirista daga yankin Arewar. Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle don samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.